Ya za a yi malami wai ƙiri-ƙiri ya ga gaskiya ya danne saboda abin da za a bashi? Litashtaru bi ayati samanan qalilan, samanan 'yan kuɗi ƙanƙani, da rahim bahasin ma'adudatin, kuɗi ne 'yan ƙididdigaggu wulaƙantattu. Me za su muku? Me za su muku? Abin da ake bayar wannan, wallahi azim, ni shaida ne. An kira mu taro wata kaman 4 da ya wuce ko 5 bayan ƙaramar sallah, tsakanin ƙaramar sallah da babbar sallah. Wani amini na ya ɗauke ni ya ce min don Allah in je taron nan, taro ne na faɗan abubuwan da ke faruwa na ƙasa. Na ce fine. Muka tafi tare da shi. Babban mutum ne, ɗan majalisa ne na tarayya. Muka tafi tare da shi. Muka je taron nan. A taron nan da aka yi, mafi yawanci malamai da suka tashi me suka yi magana akan babu su a gwamnati, ba a yi da su a gwamnati, abubuwan da ba shi ya kamata ba. Amma a ciki alhamdulillah an samu wani mutum daga jihar ko Bauchi ko Gombe, daga nan guraren yake, wani Dr. Desina. Ina ganin ko shi ne managing director ko director general ne na Sunna TV. Ya tashi a gurin taron ya yi magana mai ma'ana. Kowa ya san shi wannan Dr. Desina da nake magana. Muna da bambancin fahimta da ra'ayi daban-daban, amma me ya yi magana ta gaskiya, ta adalci, irin wanda na sha faɗa a baya. Sheikh Nasir Muhammad Nasir ya gaya mu Abacha gaskiya akan kaza da kaza, Abacha ya gyara, ya yi abin da ya kamata. Mun koma baya, Malam Isiyaka Rabi'u, Sheikh Abubakar Gumi, Sheikh Nasir Kabara, iri-irinsu sun je sun gaya ma Janar Babangida gaskiya, ya yi abin da ya kamata, ya gyara. To wallahi shi wannan Sheikh Desina shine ya fara tashi a taron ya miƙe. Wannan taron da aka yi, yawancin malamai matasa sun zo, ƙungiyoyin addinai sun zo, amma ban ji ƙungiyar addini daga ɓangaren Yarabawa ta musulmi ba, ban ji Nasfat ba, ban ji Anwaruddin ba, ban ji Ansaruddin ba, ban ji Habibiya ba, ban ji Ahmadiyya ba. Amma mu ƙungiyoyin addininmu kakkab na arewa, ƙungiyoyin addini ko kuma ce ɓangarorin addini, ɓangare guda uku ne ni dai ban ji sun zo ba, kuma na tabbatar waɗannan ba su zo ba. Ɓangaren da'awar Alƙur'ani zalla, ban ji wani daga ɓangaren ya zo ba. Ɓangaren Shi'a, ban ji wani daga ɓangaren ya zo ba, ko daga ɓangaren waɗanda suke tare da malam ko waɗanda ba sa tare da shi, ni ban ji waɗanda suka zo ba. Sai kuma ɓangaren Ƙadiriya zan ce kenan, wanda ake ce Riyadul Janna, to nan ma ban ji ba. Amma banda wannan, duka ɓangarori babu ɓangaren da ba su zo ba. Wani gwamna ya tashi ya ce ya ji wani limami ya yi fiye da minti 30 yana huɗuba, yana zagin gwamnati, yana zage-zage, yana suka, yana kaza. Wannan gwamnan da ya zauna, shi da Tadisina da ya tashi ya ce duk tare da kowane irin girmamawa, mai girma gwamna, babu malamin addini da zai miƙe yana huɗuba ya minti 30 bai janyo aya, bai janyo hadisi bai, yana zage-zage. Ya ce wallahi babu wannan malamin addinin. Wannan college ɗin nashi ya bani matuƙar sha'awa yanda ya tsayaye adalci a kai. Ya ce muna son a gyara ƙasa ne, ba muna son mu a gyara mu ba. Muna son a kyautata ma ƙasa ne, ba muna son mu a kyautata mana ba. To irin waɗannan malamai su ya kamata su ringa miƙewa cikin al'umma suna gaya ma shugabanni gaskiya. Aka tashi taro, aka ɗauko kuɗi naira miliyan 3 3 aka raba a taron. Wallahi azim haka aka yi a taron. Ni ina gurin taron, naji wanda aka yi Abuja tsakanin ƙaramar sallah da babbar sallah. Wani daga cikin waɗanda suka zo taron, suka shirya taron, minista ne, shi ya ɗauke ni muka koma gida. Bayan mun koma gida da shi, ina gida aka kira ni aka ce min gashi an ba da kuɗi naira miliyan 3 nawa. Miliyan 3 3 aka ba mutane. A miliyan 3 yanzu mai hankali duk wanda zai tsaya ya adalci tsakani da Allah, akwai wanda suka zo daga Maiduguri. Malaman da suka zo daga Maiduguri, tikitin jirgi nawa za su siya su koma Maiduguri? Dubu kusan 250 za ta kawo su, 250 ta mai da su. A miliyan 3 an cire 500,000. Abincin da za su ci a inda aka sauke malaman, Mafi yawanci ba a ba da umarnin ba da abinci ba, sai dai a siyo daga waje a kawo, ko mutum ya fita ya je waje ya siyo. Yanzu saboda Allah, akan 2,500,000 sai mutane su saida 'yancinsu, su saida imaninsu, su saida al'ummarsu. Ya kamata mu gaya ma kanmu gaskiya.